Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 77. Insha Allah, Allah ya mana mai kyau. Amin, cewar Mom. Wani kam Anti Maryam, ina Mufida? Tunda aka fara zaman nan sau biyu na ganta. Tana nan, kin san kafin a tashi take tafiyar ta. Ba wani haɗuwa take da mutane ba, yanzu kuma hutun nan da aka je ta tafi Kaduna ita da Wasila. Ban sani ba ƙilan ta dawo ranar da za a yi zaman ƙarshe, amma Alhaji ya ce mani zai zo ranar insha Allah. Allah ya sa ya mana jagoranci baki ɗayan mu. Amin. Wayar Taufik ta hau ruri, hakan ya sanya ya fita waje. Tarik na maye mashi baya. Falo suka zauna. Ina zuwa, ina zuwa, ya ce masa. Yana kashewa ba da jimawa ba sai ga Usama da Barista Bashir sun shigo. Cikin falon da suke zaune gaisawa suka yi bayan barista ya zauna. Ruwa Tarik ya aje mashi cikin gora da kwaf. Mai da kallon shi ya kansa ya ce, "Mejo, ka san ko na samu hujjojin da ko a da ban tanaje su ba? Wannan shari'ar fa saɓanin hankali ce. Za a sha kunya a ranar da aka gama ta." Cikin tashin hankali Taufik ya ce, "Ban gane ba. Allah ya sa koma menene ban danganci Minal da bai danganci Minal ita ba. Gare ta ne Mejo, sai dai kila ya zamar mata alkhairi, amma kes ɗin nan da kake gani munafukai ne suka yi ma abin ɗaurin goro. Bayan son kashe ta da suka yi niyya a gidan yari, idan ma Allah ya taƙaita lamarin, gaskiya abin nan ya bani mamaki da tsoro matuƙa." Ya Taufik zai magana kenan su Mom suka fito daga bedroom zuwa falo. Nan suka tadda barista zaune, gaida shi suka yi, su ma zaman suka yi, nan sun san koma menene ya shafi kowa da ya jibanci Aminatu. "Yanzu kana nufin na jikinta ne suka aikata wannan abin, barista?" Kwarai kuwa, domin hujjar da na gani a jiya ta fi wadda na jima da tanada ƙarfin gaske. "Su wane ne? Faɗa mana dan Allah, barista." "A'a, aiki na bai koyar da ni hakan ba. Ku yi haƙuri, lokaci zai sanar da ku komai. Amma jiya da ƙyar na bacci, na girgiza da lamarin nan gaskiyar magana." Ikon Allah. Wannan lamari sai dai addu'a domin ya shantake duk wani tunanin mai tunani. Ƙwarai kuwa. A wannan kes ɗin suspect ɗinmu suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne. Abun an mashi ma haɗin gwiwa ne, kuma da sannu za ku ga komai, ku dai ku dage da addu'a. Allah ya wargaza duk wasu azzalumai, ya ba gaskiya nasara komai rashin ƙarfin ikonta. Amin barista. Gaskiya ban san yadda zan misalta maka farin cikin da nake ji ba. Sai dai in ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Amin Mejo, ka daina gode mani, ita gaskiya haka take, kuma Allah shine mai gaskiya, mu dai namu shine kamantawa, Allah ya ba mu nasara. Amin. Barista, ka je gun Aminatu kuwa? A'a, saboda ban buƙatar komai a gare ta a halin yanzu. Duk wani bayani ta mani shi a karon farko kuma na gamsu da shi. Sai dai abin da baka sani ba, kwana ne kawai ban yi gidan yari. Duk wani motsin Amina da wanda zai je wajenta, tunda muka fara zaman nan ana sanar man da komai. Allah ya maka jagoranci a cikin al'amuranka, cewar Taufik. Amin. Zan koma, akwai abin da nake son yi. Ka san ina gama wannan shari'ar akwai wadda zan ɗaura a jihar Lagos, akwai binciken da nake yi. Kana ƙoƙari Barista Bashir, Allah ya ƙara sutura. Amin. Sai Allah ya kai mu Litinin mun haɗu a court. Allah ya kai mu lafiya. Amin. Godiya suka mishi sannan suka raka shi. Haka kowa ya zauna sukuku, ba mai wata magana, suna al'ajabi a ransu. Wannan kenan. Zaune nake ni da su Mero suna ce mani, "Dago, dan Allah idan zaki dawo ki taho mana da magi, ba mu da ko guda ɗaya." Murmushi ne nace, Mero kenan. Wa ya gaya miki za a bar ni in je siyan magi? Shikenan za mu ba da a siya mana. Allah ya sa. Haka ya kamata ku yi gaskiya. Wai da goya shari'ar da ake yi, Allah ya sa ku yi nasara, cewar Cankwai. Amin ya rabbi. Karfe nawa za ku tafi? Ban sani ba gaskiya. Kilan zuwa 9 ko 10. Allah ya kai mu lafiya. Kwantawa ne haka nan na samu kaina da jin faduwar gaba. Ina tunanin ta shari'ar za ta kasance. Fata na Allah ya tabbatar da gaskiya ya wanke ni daga zargi. Ba da jimawa ba aka zo ɗauka ta, Atika sai Adam da Jafar da 'yan sanda muka tafi sai kotu. Mutane suka yi ta zuwa, ba mu jima da isowa ba, sai Abban ya Taufik suka iso, kowa ya hallara. Sosai aka tare, abin har mamaki yake bani. Haka sa Hafsat kusan tare da ya Taufik suka iso. Kowa ya shiga, ni ma shigar da ni aka yi as usual. Ina gaban court tsaye. Ban fi minti 10 da tsayuwa ba, aka shigo da Jeje. Kallon kallo muke ma juna tsakanina da Junaid. Shi ma 'yan sanda suka kawo shi, baristas duk suka hallara da sauran ma'aikatan court. Justice na Allah ne ya iso da tashi tawagar, kowa ya miƙe yana zama, kowa ya zauna. Zare gilas ɗin idon shi alƙali ya kalli Majesty ya ce, "Muna buƙatar jin kes ɗinmu na yau kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya a zama na ƙarshe insha Allah." Miƙewa ya ce, "Muna buƙatar jin kes ɗinmu na yau kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya a zama na ƙarshe insha Allah." Miƙewa ya ce, "Yau Litinin kotu za ta ci gaba da sauraron ƙarar da ake gabatarwa ta Amina Yusuf, wadda ake zargin ta kashe ƙawarta Asma'u Abubakar bayan yanke mata hukunci da aka yi shekaru 4 da suka shuɗe. Ta ɗaga ƙara ta ce sharri ne aka yi mata, inda aka danganta ƙarar ga Junaid Jamilu. Wannan ita ce shari'ar mu ta yau. Na gode ya mai girma mai shari'a."
Kallon gefen hannun shi na dama da hagu alƙali ya ce, ko lauyan mai ƙara yana kusa? Yes, my lord. An Barista Bashir Fage. Komawa ya zauna. Lauyan wanda ake zargi ya iso. Yes, my lord. An Barista Tukur Jakara. Barista Bashir, bismillah. Miƙewa barista ya ɗan rusunar da kanshi, ya ma alƙali godiya, mai da kallon shi akan Jeje ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarma ga wannan kotu mai ɗimbin daraja ta bani damar ganawa da wanda ake zargi Junaid Jamilu. Go ahead, Barista Bashir. Na gode, Junaid, bismillah. Shiga ya wajen tambaya ya tsaya a hankali barista ke taku har ya isa gaban Dr. Jeje. Ya ce, aikin haɗaka kuka yi Junaid, kai da su waye kuka yi aikin nan, kuma menene dalilin ku na aikata wannan laifin? Objection, my lord. Bai kamata abokin aikina na yi ma wanda ake zargi kalar wannan tambayar ba kai tsaye. Wannan cin fuska ne. Ƙorafi bai karɓa ba, barista Tukur. Ci gaba da aikin ka, barista. Thank you, my lord. Kai muke saurare, Junaid. A'a barista. Ni fa wani aikin gwiwa da muka yi wajen wannan aikin. Kawai dai kana son laƙaba mana ne. Ta ya za a yi har in haɗa ka da wasu? Wannan shi ke nuna kai kaɗai kai aikin ka kenan? I a'a, ba wai aiki ne ba. Ni dai kawai abin da na sani, na bi Amina, abin da na sani kenan, barista. To Junaid, ko za ka iya gaya wa kotu wani hotel ne ka je kuma wani room number ne ɗakin da aka yi wannan kisa? Dan shiru ya yi sai kuma ya ce, hotel ne, room 101 shine ɗakin da Amina ta kashe Asma'u ranar Alhamis. Kafin a ci gaba da faɗin yadda aka ƙare wannan shari'ar, zan so in gaya muku za ku ga ba a faɗi sunan hotel ɗin da abin ya faru ba. Na ƙi faɗa saboda wani dalilin, kuma rashin faɗar sunan hotel ba zai rage komai a cikin wannan labarin ba, haka ma date ɗin da aka yi shari'ar. Abin buƙata, darasin da ke cikin labarin shine abin dubawa. Sorry to say, ban san ta ya zan muku bayani ba, amma na san za ku gane manufata. Na gode, mu je zuwa. Lokacin da ka shigo room ɗin, kana sanye da face mask a fuskarka. Marigayiya na zaune gefen gado, ta ji ka rufo ƙofar ɗakin tare da cire murfin fuskarka. Me ka ce mata a wannan ranar? A firgice ya fara ‘yan kame-kame yana sosa ƙiya, ya hau ‘yan danne-danne. Jiɓi ya gama wanke shi sai raba ido yake yi. Ya kai minti 3 ya gaza furta komai sai in ƙina da yake faman yi. Ni abin mamaki ma ya fara bani da tsoro. Junaid Jamilu, kai muke saurare, kar fa ka manta, a gaban court kake. Ai ni dai bata ce mani komai. Oh, ina nufin ban je wajenta ba sai da Amina ta soka mata wuƙa sannan muka shigo da securities. Ayya Junaid, ka ce baka ce mata komai ba, kuma ka ce sai da Amina ta soka mata wuƙa sannan ka shiga, to a ciki wane kake so kotu ta ɗauka? Objection, my lord, binciken da abokin aiki na yake har da gayya a ciki, so yake ya ƙure wanda ake zargi har ya fara ɗaukar laifin da bai aikata ba, ya kamata ya kiyaye haka. Duk cikin aiki ne barista, kuma wanda ake tambaya ba yaro ba ne, ya san right ɗinsa. Barista Bashir, ci gaba da aikinka. Thank you, my lord. Junaidu, wanda za mu kama a ciki? I, na ce sadda Amina ta kashe ta sannan na shiga ba. Murmushi barista Bashir ya ce, da kyau Junaid, amma wane ne Gali? Gwalalo ido Dr. Jeje waje, with shock ma har da tari yake yi sosai. Tari kamar zai siƙe sannan ya ce, ban san sunan ba, sai dai a bakinka na ji shi. Really? I, ban san shi ba. Ɗage rigar jikin shi yake yana fifita kamar ba fankoki a cikin hall ɗin tsabar razana. Barista Bashir ya ce, Junaid, da ka ce kana bibiyar Aminatu don ba ta da gaskiya, shin akwai abin rashin gaskiya da ka taɓa kama ta da shi har ka gano za ta kashe ƙawarta? I barista, shine dalilin da yasa nake bibiyar ta. Ko za ka gabatar ma kotu da shaidar ka? I, ga ta a wayata, barista. Miƙo mashi wayar shi 'yan sanda suka yi, ya buɗe aka haɗa ta da projector. Kasancewar ta bidiyo ne, sai ga wani mutum ya bayyana yana nuna mani wayar shi. Sai dai ba sound a jikin bidiyo ɗin. Ni ma na duƙo da kaina ina kallon wayar mutumin. Ya ɗan kare fuskar shi kaɗan da himari. Daga nan ne gaba nan bidiyo ɗin ya ƙare. Kaina ya ƙulle, take lamarin ya dawo mani sabo. Tabbas an yi haka. Na tuna ranar a cikin ƙwaƙwalwata. Maganar barista ta dawo da ni duniyar tunani. Ya ce, good evidence. Sai dai cikas ɗaya, ba magana a cikin bidiyo ɗin. Ta ya za mu san me ta ce bare ya zama hujja a gare ka? Barista, ai na ga Aminatu, kowa ya ganta, bare a ce sharri ne mata. A zafafe jeje da magana. I ƙwarai, ba kai mata sharri ba Junaid, ni ma na gani. Amma wa ya ɗauke ta wannan bidiyon? Sannan kuma wane ne wannan mutumin? Me yake ce mata? Sannan ta ya ka samu wannan bidiyon? Wannan su ake kira da hujja, Junaid. Objection, my lord. Wannan tambayar ƙoƙonton barista Bashir ke son yi ma Junaid hakan bai dace ba. Barista Tukur, kotu tana buƙatar jin cikakken waɗannan amsoshin daga bakin Junaid.
Kai kotu ke saurare, Junaidu. Da farko dai ni da kaina na ɗauke ta wannan bidiyon, ko me yasa? Ya mashi magana yana murmushi a fuskar shi. Saboda ban aminta da ita ba, shi ya sanya. Sannan kuma wannan mutumin ban san shi ba gaskiya, kuma ban san me yake ce mata ba. Murmushi Barista Bashir ya sake ya ce, Malam Junaid, ta yaya wannan zai zama shaida bayan baka san me Aminatu ke yi wajen shi ba, sannan uwa uba baka san alakar shi da ita ba? Dama a ce mun ji me suke cewa da ya zama hujja a gare mu. Ta yaya za mu anshi hakan a matsayin shaida? Ai barista, ko da baku ji sound ba, ai kun ga Aminatu da wani, kuma na ga ita ɗin ta san me ta ce mashi ai ko? Yayi da maganar a fusace kamar zai bugi Barista Bashir. Kwarai Junaid, ka mantar da ni abin da na shafa'a. Za ka iya zama kafin in sake waiwayar ka. Komawa ya zauna yana sharce jibin da ke gangaro mashi a fuskar shi. Shi ko Barista Bashir cewa ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama in gana da Aminatu Yusuf. An baka dama, barista. Shiga ne na tsaya, takowa Barista Bashir a gabana yana kallo na ya ce, waye wancan mutumin da aka nuna ku a tare, Amina? Yayi da magana yana kallo na. Ban san shi ba, barista. Ranar da Junaid ya mani wannan bidiyon, lokacin na zo zan wuce sai wani mutum ya sha gabana. Na rabe ta gefen shi zan wuce, ya kuma bi na, daga ƙarshe sake shan gabana ya ce, don Allah baiwar Allah ki tsaya, tambaya ke gare ni. Jin abin da ya haɗa ni da shi sai na tsaya. Shi ne ya fiddo waya ya nuna min hoton wata yarinya ya ce mani, don Allah kin san wannan fuskar? Dubawa ne na girgiza kai na ce ban san ta ba gaskiya. Zan tafi ya sake matso ni da wayar ya ce, an ce yar nan unguwar ce, shi yasa na tambaye ki. Ai ni ba unguwar mu bace ba malam, ka tambayi wani, gaskiya ban san ta ba. Oke ya ce mana, da haka na tafi, wannan shine abin da na sani, barista. Jini da kai Barista Bashir ya ce, ta yaya zaki tabbatar ma kotu da hakan, kuma ya kike son mu yarda da ke, Amina? Barista, daga wannan bayanin ban san ta yaya zan gaya maka ba, kuma Allah ne shaida na. Jinjina kai ya ce, amma ke ina za ki a lokacin, me ya kawo ki unguwar? Ranar ya Mutallab ya ɗauko ni a cikin motar shi, shine na ce mashi ya aje ni zan biya gidan Anti Zaliha. Zan ba ta saƙo, shine ya aje ni, da yake ta baya muka biyo kuma mota ba ta bi ta wajen, shine na ida sashi kuma ya tafi. Oke, ko za mu iya ganin Abdulmutallab ɗin? I barista, yana nan. Juyawa ya ce, ya kai mai girma mai shari'a. Kotu na buƙatar ganin Mutallab. Tasowa ya cikin shaddar shi grey ya iso wajen shari'a ya ce, ka ji abin da Aminatu ta ce, kotu na buƙatar ta ji gaskiyar lamari. Sai dai kafin haka, menene alaƙar ka da Aminatu? An yi haka. Ni da kaina na kawo ta unguwar Ƙofar Waika. Na aje ta, ta ce za ta je gidan Anti Zaliha, saboda ina sauri. Shi yasa ban shiga ba. Sannan Aminatu budurwa ta ce wadda nake fatan aura insha Allah. Kallon junanmu muka yi ni da ya Taufik, wanda duk wani motsin da zan yana kallo na, nima haka. Jin abin da Mutallab ya ce dandanan na ga damuwa bisa fuskar shi. Fuskewa kawai na yi. Hatta Barista Bashir sai da ya mamakin jin kalaman ya Mutallab, saboda kusan kowa ya san alaƙata da ya Taufik. Gyaran murya Barista Bashir ya ce, wace ce Anti Zaliha? Ka taɓa zuwa gidan tata? I, ƙanwar Ummi ce, kuma saboda na makara a ofis ina sauri, shi ya sanya. Shikenan Mutallab, amma ka san Asma'u? I, na san labarinta sosai domin tana yawan kewarta. Ƙawarta ce ta hanyar ba mu labarinta. In har ma za ka tambayi tarihin Aminatu to za ka samu kashi 2 cikin 3 duk akwai labarin Asma'u. Hakan ya sa na santa. Masha Allah. Mutallab, za ka iya tafiyar ka. Godiya nake, barista. Mai da kallon shiga alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, zan ɗan dakata a nan kafin in sake yi da gabatar da shaiduna na gobe na gaba. Na gode, my lord. An gaishe ka, barista. Kafin mu tai hutun takaitaccen lokaci, court za ta so Barista Tukur ya fito domin ba da tashi shaidar. Bismillah, barista. Miƙewa ya ce, ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani dama. Zan gana da mai ƙara Aminatu Yusuf. An baka dama, Barista Tukur. Daman ban kai da fita wajen tambayar ba, ci gaba da cewa yi. Kin ce Mutallab ya kai ki Ƙofar Waika gidan Anti Zaliha. Kika je kin tabbatar can kika je? Shiru nai dan ban san me zan ce ba, amma gaskiya ɗaya ce kuma ƙarya fure take ba ta yaya. Hakan yasa na ce ma ya Mutallab zan je unguwa ya kai ni. Sai dai a zahirin gaskiya ba ya Ƙofar Waika kawai zan je ba. Asali ma ina da dangi kuma ban san su ganni saboda. Karab ya katse ni ya ce, kin ce baki son su ganki saboda rashin gaskiyar ki, ko me kike nufi? Objection, my lord. Dakatar da mai faɗar gaskiya a gaban court ba tare da an ji ya kai ƙarshen maganar shi ba, wannan kamar discouraging ɗin mai ƙara ne. Ina fatan abokin aiki na zai gyara hakan gaba. Barista Tukur, ka kiyaye gaba. Aminatu, da maganar ki. Na gode, my lord. Ina da dangi a unguwar kuma ban san su gani saboda za su iya cewa mahaifina an gani ina Kano, kuma lokacin ina tsoron mahaifina, ban son ya gani.
Ko Asma'u abin da yasa na bari ta san ina gari saboda ina son mu samu maslaha ne ta yadda zan tunkari mahaifina idan abban ya Mutallab zai maida ni wajen mahaifina. Hakan yasa na ce zan je Ƙofar Waika har ya kawo ni, amma a zahiri ba nan na zo ba. Zagayewa na yi zan je gidan Asma'u, shine na kira ta a waya. Ta ce ta mana booking mu haɗu hotel. Wannan shine ainihin abin da ya faru wannan ranar. Amma me yasa kike ɓoye-ɓoye, ba ki son kowa ya san gidan Asma'u, musamman waɗanda suka tsince ki? Ta masu saurare, a nan za mu dakata.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ni Mami.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi